Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanmu da wannan lokaci, barkanmu da haɗuwa da ku a cikin wannan sabon. Kamar yadda ya kasance a kwanakin baya, Abdul Jabbar ya kasance yana cin mutuncin fiyayyen halitta sallallahu alaihi wasallam tare da sahabbansa da dukkan malaman musulunci waɗanda suka gabata da kuma na yanzu. Hakan ta sa al'ummar musulmi hankalinsu ya tashi, wasu suka zubar da hawaye, hankalin wasu ya tashi, har wa yau ba su samu nutsuwa ko kwanciyar hankali. Daga ƙarshe aka tsaya a matsayin cewa za a yi muƙabala, aka titsiye Abdul Jabbar, hakan ta sa aka kai shi gidan yari. Kwatsam aka wayi gari ga wani lauya yana ƙoƙarin kare Abdul Jabbar da irin ɓarnar da ya yi da ɓatanci da ya yi wa sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam da irin cin mutuncin fiyayyen halitta sallallahu alaihi wasallam, har yana kiran cewa a yi masa adalci, ba a yi adalci ba. Yana kiran malaman jihar Kano da su ji tsoron Allah, haka kuma yana kiran gwamnatin jihar Kano da ta ji tsoron Allah a irin abin da ta yi, cewa ba ta yi adalci. Za ku saurari martani da kuma cikakken bayani cewa shi da kanshi ma za a neme shi a gurfanar da shi, sannan kuma a hukunta. Ya kai dan uwa, muna roƙonka don Allah ka danna mana liking akan wannan bidiyo. Sannan idan ka kasance bako ne a cikin wannan channel na Darul Furqan TV, kada ka manta ka sauka kasan bidiyon, zaka ga kalmar subscribe da jar alamar rubutu, ka danna ta. Bayan ka danna, sai ka danna alamar ƙararrawar sanarwa, sannan ka zaɓi all, domin ka samu daman samun shirye-shirye mu a duk lokacin da muka ɗora.
A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wassalatu wassalamu ala ashrafil mursalin. Jama'a, assalamu alaikum. Akwai wani bidiyo clip da yake yawo a social media, wani wanda ya fito da kayan lauya ya sa a jikinsa, yake kiran kansa lauya, wanda mu a zatonmu ba lauya ba ne. Yake ta maganganu. Daga farko ya buɗe da cewa gwamnati ki ji tsoron Allah, sannan ya ce malamai kuma ku ji tsoron Allah. To yayi ta magana, ya ce ya yi wata 6 yana tattara abubuwa akan Malam Abdul Jabbari, ƙarya aka yi masa, waɗannan abubuwa duk da aka yi sharri ne, gwamnati ce ta haɗa kai da malamai, da ƙasar waje ma ta shigo, malamai suka tafi Kaduna, suka je suka zauna, aka tsatsara abubuwa don a cutar da shi, kuma ba an yi ne don annabi ba, an yi ne don an zagi Malam Ɗahir Bauchi, an zagi Ibn Taimiyya, an zagi Shehi, an zagi Malam Abdul Wahabi. Suka san in sun faɗi wannan ba abin da zai yi tasiri, shine aka yi masa ƙarya da annabi. To mu a namu ɓangaren muna son mu gaya masa, in lauya ne shi, mai girma gwamna, an kawo masa ƙara kamar yadda kowa ya sani. Maimakon a tafi wajen 'yan sanda kai tsaye a je a shigar da ƙara, Malam Abdul Jabbari ya ce yana neman a bashi, a yi masa adalci. Mai girma gwamna ya ce za a yi masa. Malamai da yawa sun ce kar ma a yi muƙabala. Mai girma gwamna ya ce tun da yake ya nema sai an masa adalcin nan, sai an masa. Su sarkin musulmi duk sun shigo sun ce ba sai an yi ba. Mutane da yawa, manyan-manyan malamai a garin nan da ko ina. Amma dai gwamnati ta tsaya, aka tsara muƙabalar nan, aka zo Malam Abdul Jabbar ya kasa kare kansa. An yi, an yi duk abin da ake nema, ka faɗi abu kaza, ina hujja, ya buɗe littafi ya ce ga inda na gani ko ga inda malam wane ya faɗa, ya kasa. Wannan kowa da kowa ya gani. Don haka daga nan gwamnati ta miƙa 'yan sanda, gwamnati ba ta shari'a, ta miƙa 'yan sanda, aka yi cajin ɗinsa, aka kai shi kotu. Wannan shine abin da gwamnati ta yi. Me rashin adalci a cikin wannan? To amma tun da ya faɗi wannan, ya ce gwamnati haɗin kai ta yi, za mu miƙa shi ga 'yan sanda, ga jami'an tsaro, su zo ya tabbatar mana da waɗannan abubuwan da ya faɗa guda uku. Na farko dai ya ce an yi wannan abin ne ba don annabi ba, don an zazzagi waɗansu ne, kuma gwamnati za ta fi tana karewa an zagi wani. Na biyu ta ce ƙasar waje ta shigo ta bayar da kuɗi. Na uku ta ce Kaduna ma aka tafi aka je aka zauna da jami'an gwamnati da su aka zauna aka tsara wannan abin. Za mu kirawo shi, jami'an tsaro za su kirawo shi ya tabbatar da waɗannan abubuwan ko a gabatar da shi a kotu. Muna son mu gaya wa jama'a, gwamnati ta yi wannan abu da zuciya ɗaya. Mai girma gwamna ya tsaya ya kare shi, ya ba shi matsayinsa, ya ba shi kariya da yake buƙata. Don haka aka yi wannan. Kuma ai akwai wani a garin nan wanda aka ce ya yi sakin baki ga manzo, an kama shi a sharifai, an kama shi, an kai shi kotu. Mu muka sa aka kama shi, mu muka kai shi kotu, mu muka yi prosecuting ɗinsa, aka kai shi kotu, aka yanke mara hukuncin kisa. Me yasa duk ba to an ba shi wannan kariyar ba? Me yasa waɗannan suna nan ba su fito sun yi magana sun ce abin da aka yi ba daidai ba ne? Kuma yana can a kulle har yanzu. Yanzu darajar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ta kai wani mutum ya fito ya ci mutuncin manzo, amma wani wanda yake da auren musulunci ya ce zai zo ya baya wannan mutumin kariya?
Yanzu darajar Annabi ta kai haka? Ta kai wani mutum ya zage darajar wani mutum ta kai akan manzo Allah? To muna son mu sanar da jama'a, wanda dai taɓa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, muna gwamnati ko ba mu gwamnati, sai dai jinin mu ya tsaye. Za mu tsaya mu ba da bakin abin da za mu iya yi. Gwamnati a wurinta, mai girma gwamna, haƙƙinsa ne ya ba da tsaro, haƙƙinsa ne ya ba da zaman lafiya. Shi yasa aka ce ba a yadda wani ya ɗau doka a hannunsa ba. Da an ƙyale mutanen gari irin yadda mutane suke kururuwa, da su ba sa ma wannan maganar yanzu, da mutane sun ɗauki doka a hannunsu. Amma gwamnati ta yi bakin ƙoƙarinta. Mai girma gwamna a lokacin da za a je muƙabala ya gaya mana cewa a mu tabbatar cewa mun je gidansa, mun ɗauko shi da jami'an tsaro lafiya, mun kawo shi wurin lafiya, mun mai da shi lafiya. Kuma haka aka yi. Da muna son mu cutar da shi, sai mu cutar da shi. So babu wata alaƙa tsakaninmu da Malam Abdul Jabbari illa mutum ne da ya saki harshe ga manzo, kuma kotu ce za ta tabbatar ya yi laifi ko bai ba. Amma mun yi mamakin wannan mutumin da yake kiran kansa lauya. A musulunci ai cewa aka yi bale wal mudda'i fihi lahu shartani tahaqququd da'awa ma al bayani. Wanda yake da'awa yana da sharadi guda biyu: ya tabbatar da da'awarsa, sannan yayi bayani. Shi kuma alƙali an ce laysa lil jaizi lil qadi iza lam yabdu wajhul hukmi an yunaffiza. Baya halatta ga alƙali idan fuskar hukuncin bata bayyana gare shi ba ya zartar da hukunci. Ina ce a matsayinsa na lauya, in dai yana kare Abdul Jabbar, ai kamata ya je kotu ya bashi kariya, amma ba ya zo ya yanke hukunci, magana tana gaban alƙali, ya ma faɗi mai gaskiya da mara gaskiya ba. Wato ya ma yanke hukunci kenan, sharri ake wa Abdul Jabbari, ƙarya ake masa, a sake shi, a yi kaza, a yi kaza, a yi kaza, a yi kaza. To muna son mu tabbatarwa da jama'a jin haƙƙin manzo Allah sallallahu alaihi wasallama a wannan jiha ba zai tafi a banza ba. Sai mun yi bakin ƙoƙarin mu wajen kare martabar manzo Allah sallallahu alaihi wasallama da mu da gwamnatin mu, muna gwamnati ko ba ma gwamnati. Kuma wannan mutumin da ya da'awar shi lauya ne, jami'an tsaro za su neme shi, za mu gurfanar da shi a gaban kotu. Ɗaya ɓangaren ya mun dangana shi ga malamai, ya tafi can shi kuma da shi da malamai kasafin da ya musu su ƙare. Wassalam.
Ka ɗau iya daga Shehu Usman Fodi, Shehu Abdullahi ibn Fodi, Shehu Muhammadu Bello, duk sun zo sun zauna sun yaɗa shari'a a ƙasar nan, sun koyar da Sahihul Bukhari, sun koyar da Sahihul Muslim. Mutane sun shirye, sun bi Allah ta kan waɗannan littattafan. A iya tsawon waɗannan shekaru, shekara 200 da wani abu, ba mu taɓa jin waɗannan wasu fassarori da wasu fahimce-fahimce ba sai a 'yan waɗannan kwanaki. Yanzu a ce kai kaɗai ka zo da wani abu da duk ba a taɓa ji ba. A baran nan muke lissafi a gidanku, a gidanmu, Shehu Malam Kabara, malam da ya dasa karatun Sahihul Bukhari yau shekara 70 ba ɗan kaɗan da fara ya buɗe darasin Sahihul Bukhari, tun yana yi, tun ba a haife mu ba har aka haife mu, muka zo muka ga ana yi, har ya zo ya wakilta karatun ma a hannunmu, ni da alkali, irin yadda aka wakilta halifa a tafsiri, mu kuma ce Sahihul Bukhari, ni da alkali mu za mu ci gaba da yi. Iya karatun da muka yi, muka karanta Buharin nan daga farko har ƙarshe a gun malamu, mu taɓa jin wannan irin fahimtar ba. Kai kuma ba mu san sanda ka karanta Buharin ka sauke shi a gaban malamu. Mu abin da muka sani ba wai a gaya wa manzan Allah sallallahu alaihi wasallama ko wani sahabi wata magana ba, ba wai a faɗa wa manzan Allah sallallahu alaihi wasallama wata magana ba. A'a, kafirai ma in mun zo ana karatun hadisi, malam ya zo ana ja, idan an zo gurin da wasu suka yi wata magana wacce ba ta ladabi ba ce, ƙasa ƙasa ake da murya har sai an wuce gurin. Wanda yake gaba ma ba kowa zai ji lafazin jan bakin ba, ba kuma kowa zai ji fassarar ba. Kafiri fa in ya faɗa ba a so wai ai musharaka da shi kan an faɗi wannan magana. Tun daga har malam ya daina, yau shekara 31 malam ya ɗora min jan Sahihul Bukhari, ni nake jan baki. Wataƙila a shekarun kama an ɗeba 31 ba mu san shaura shekara nawa ba. To, saboda haka, kamar da na faɗa, ni a gurina wannan rana ce wacce duk wanda suke cewa alatsi na uwan mai ƙarya, masu cewa an gudu ko ana tsoro ko to wannan taron amsa yake bayarwa cewa In akwai tsoro, to an san a gurin inda tsoron yake. Fata dai Allah Ubangiji ya ƙarfafi mai girma gwamna akan yanda aka ɗauko tafiyan nan, kada wata kwane-kwane ta shiga har sai an dire ga ƙarshe irin abin da Musulunci ya tanadawa waɗanda suke irin wannan abu, ya zama an kai ga an ɗabbaka wannan abu. Alfarman manzo Allah sallallahu alaihi wasallama. Da ɗan wannan kalmomi zan taƙaita.